Mutane su shigo su ga yadda za su ba da gudunmuwa, kuma a dinga ba wa jami'an tsaro bayanai na sirri. Kullum abin da muke daɗa nusar da mutane, kamar yadda ake cewa a cikin jami'an tsaro akwai bara gurbi, to a cikin al'umma ma fa akwai bara gurbi. Dole sai an yadda wayannan jami'an tsaron namu ne, mu haɗa kai da mu da su, mu gudu tare mu tsira tare, a ba su gudunmuwa, a yi duk abin da ya kamata domin a ringa daƙile irin wayannan matsaloli da muke faruwa da su.
To muke tara daidai wannan lokaci.
To ana tare da Comrade Muhammad Sani Garba, shugaban ƙungiyar Know Your Neighbor Community Development Initiative, wacce muke wa laƙabi da Hausa a Kasan Maƙocinka, domin taimakawa jami'an tsaro.
Na'am, to Comrade, da me kake tafe?
To abin da nake tafa da shi shine wani ƴar tsaraba ce ta ƙungiya ce ta harkar tsaro.
Na'am.
A ita wannan ƙungiya da ake wa laƙabi da Kasan Maƙocinka, domin a taimaka jami'an tsaro. Abin da muke wayewa da mutane kai a kai shine ita wannan ƙungiya ta Kasan Maƙocinka, dole mu fito mu ga yadda za mu ba da gudunmuwa domin a magance matsalar tsaro da muke fama da ita a wannan yanki da jihohi da wannan ƙasa tamu baki ɗaya. Kullum abin da muke daɗa wayar da kai a kai, harkar tsaro ba ta ɗan sanda ba ce, harkar tsaro ba ta soja ba ce, harkar tsaro ba ta civil defense ba ce, harkar tsaro ba ta DSS ba ce, harkar tsaro ta kowa da kowa ce. Harkar tsaro tawa ce, taka ce. Kuma kullum abin da muke daɗa wayar da kai a kai, su jami'an tsaron nan ƙannenmu ne, yayyenmu ne, abokanmu ne, iyayenmu ne, daga cikinmu ake zaɓar su, ake ba su wani horo na musamman wanda ba mu da shi, wanda suke zama jami'an tsaro. Kuma ka san cewar ba masumai ba ne ko ba mala'iku ba ne da za a ce komai sun sani. Dole sai mun yadda a unguwa za mu ba da gudunmawa mu taimaka musu domin a daƙile irin waɗannan matsaloli da muke faruwa da su. Yanzu kamar wannan abin da ya faru jiya na wannan masallaci da aka ce an je an sa wuta an ƙone mutane masallata. A yadda muka samu labari tun a baya, shi wannan yaro ya yi yunƙuri da yawa na irin aikata irin waɗannan ta'addanci. To amma kuma sai aka rabu da shi, ba a yi komai a kai ba. A idan da misali an yi mai yiwuwa kafin mai afkuwar ta jiya ta afku, an yi ƙoƙari an sauri an sanar da jami'an tsaro halin da ake ciki da wannan yaro, wannan matashi, cewar ga fa barazanar da yake ta yi wa al'umma na wannan unguwa ko wannan yanki, kaga da jami'an tsaro za su ɗauki mataki a kansa. To amma sai da aka bari mai afkuwar ta afku, aka zo ana ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To daga ɓangaren ƙungiyar taku, wane ƙoƙari kuke yi domin ganin cewar kun wayar da kan al'umma, musamman don ganin cewar sun ba da gudunmawa tunda 'ya'yansu ne ko ƙannensu ne, idan wani abu ya faru sun sanar da hukumomi domin ɗaukar mataki da gaggawa?
To shine taron ƙara juna sani da muke gudanarwa. Akwai taro da muka yi a unguwar Tarauni wanda muka haɗa mutanen unguwa da masu unguwanni da dagatai da duk wani wanda ya kamata dai. Taro ne na masu ruwa da tsaki muka haɗa, irin shawara da muke sanarwa cewar idan akwai wani abu da mutane ba su yarda da shi ba a unguwa, tun kafin wani abu ya faru a sauri a dinga sanar da jami'an tsaro. Aka ƙara wa juna sani kan cewar a ga yadda za a yi a gudu tare a tsira tare, dole sai mun yadda muna da gudunmuwar da za mu bayar. Shi sa muke ba da shawara a dawo da martaba, gwamnati ta dawo da martaba ta iyayen ƙasa, ba don komai ba su masu unguwanni daga tai hakimai, duk wani ciniki idan za a yi ko na sai da gida ko na ba da gida haya, ya zama ana sa su a ciki, ana karɓar data ta kowa idan zai siya ko zai sayar, ya zama akwai wanda zai tsaya maka ko ya idan wani abu ya faru za a iya nemo ka a duk inda kake. So idan ana haka kaga za a taimaka, ba sai dai a zo ka ana cewa ai ko mun ga mota kaza ta zo, ai mun ga wani ya tsaya a nan, ai mun yi. To da kuka gani me kuka yi? So dole ku taimaka mu ga yadda za mu yi kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Jami'an tsaro na yi, mu ma mu haɗu mu ringa ba da tamu gudunmuwar domin daƙile matsaloli da muke fama da su a yankuna, a wannan yanki namu da jihohinmu da garuruwanmu da ƙasarmu baki ɗaya. So ƙoƙarin da ake ta yi kenan.
Akan samu zaman doya da manja tsakanin 'yan kwamitin unguwa da kuma al'ummar cikin unguwa, musamman wasu 'yan kwamitin na ganin za su kama wanda yake mai laifi, amma kuma 'yan uwa ko iyaye cikin ƙanƙanin lokaci sai a fito da shi ya ɗora daga inda ya tsaya. Ya kuke yi domin ganin cewar an samu fahimtar juna tsakanin 'yan kwamiti masu sadaukar da lokaci da kuma rayuwarsu domin ganin cewa sun kawo zaman lafiya cikin unguwa?
So kaga 'yan kwamiti wannan abu ne dama na sa kai, da abin da aka ce maka na sa kai a shi wani lokaci ake cewa ya fi bauta ciwo. So in ka duba za ka ga wato dole sai mun yadda cewa ɗa dai na kowa ne. Kuma a Hausance wata karin magana aka ce ka so naka duniya ta ƙi shi, ka ƙi shi duniya ta so shi. So dole sai mun yadda. In ban manta ba a baya irin yadda aka yi gwagwarmayar tasowa, mutum ɗaya ne zai sa ku a makaranta gaba ɗaya a layi, mutum ɗaya ne zai kai a mazajen shayi, abubuwa da yawa na ƴan uwantaka. So.
To amma yanzu duk uban da bai bari ko uwar da bata bari an yi wa ɗanta ko ƴarta faɗa ba, amma faɗa ya zama na cewar ba faɗa na kus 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 ba. Idan an ga wani abu da ba yarda da shi ba, a je a zauna, inda hali za a iya yi a kira wannan yaron ma a zauna da shi ba tare da iyayensa sun sani ba. A ɗan yi masa huɗu ba cewar ka fa ya kamata ka duba kai kaza da kaza, ba shi shawarwari, amma ba a ringa cewa ai ɗan gidan wani ne, ai gidan wance ce ba. Wannan ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Kuma dole iyaye su yi haƙuri su ba 'yan kwamiti gudunmuwa, saboda 'yan kwamitin nan ka duba za ka ga kwamitin nan wasu akwai, nima ina cikin memba na kwamiti na unguwata ta Taraunin Kudu, akwai Taraunin Kudu Youth Development Association. Ka duba za ka ga wasu ba ma unguwan muke ba, mun ma bar unguwan mun tafi, amma dai kishi da kishin unguwa yasa muke dawowa mu zo mu ga wace irin gudunmuwa za mu dinga ba unguwa. So irin wannan abin dole sai an samu fahimtar juna tsakanin 'yan kwamiti da iyaye na unguwa, tunda waɗannan yaran mun kannan mu ne dai ba wasu ba ko yayyen mu. So dole a haɗa ƙarfi da ƙarfi a gudu tare a tsira tare, a yi haƙuri da duk wani faɗa da za a yi, ba wai dan ana ƙin su ba ne, a'a, dan dai su gyari ne. Dan ka riga ka zama na gari, ai sai dai ai wani wajen kuma wa zai zo ya ce maka wani abu. To ƙoƙarin da muke ta yi kenan a ƙarƙashin inuwar wannan ƙungiya. Muke so gwamnati, mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, akwai tsare-tsare da muka yi, mun kai ziyarce-ziyarce, mun je mun zauna da shugaban sojoji na Kano, mun zauna a ƙarƙashin inuwar wannan ƙungiya, mun zauna da shugaban gyaran hali na Kano, mun zauna da commandant na civil defense na Kano, mun zauna da AIG Zone 1. A ziyarce-ziyarce da wannan ƙungiya ta yi, ƙoƙarin a ga yadda za a haɗa kai da jami'an tsaro domin mu ga yadda za mu yi aiki kafaɗa da kafaɗa da mu da su. So duk irin ƙoƙarin da muke yi kenan domin a ringa tace bara gurbin da muke da su a cikin al'umma.
Me saƙonka na ƙarshe?
To saƙona na ƙarshe, ina kira ga 'yan uwa, ita wannan ƙungiya ta Know Your Neighbor Community Development Initiative, Kasan Maƙocinka, ƙungiya ce da take da rijista, mun yi duk wani abu da yake yiwuwa, kuma da sanin gwamnati muke zaune, ba wai kawai kara zuba muke ba. Muna kira, wannan yaƙi ne da ya kamata a ce an haɗu gaba ɗaya domin a tafi gaba ɗaya a gudu tare a tsira tare. Mutane su shigo su ga yadda za su ba da gudunmuwa, kuma a dinga ba wa jami'an tsaro bayanai na sirri. Kullum abin da muke daɗa nusar da mutane, kamar yadda ake cewa a cikin jami'an tsaro akwai bara gurbi, to a cikin al'umma ma fa akwai bara gurbi. Dole sai an yadda wayannan jami'an tsaron namu ne, mu haɗa kai da mu da su, mu gudu tare mu tsira tare, a ba su gudunmuwa, a yi duk abin da ya kamata domin a ringa daƙile irin wayannan matsaloli da muke faruwa da su. Saboda idan yaƙin fa ya ciyo fa abin ba zai kyau ba. So da Allah a taimaka a ba da gudunmuwa, a ba wa jami'an tsaro gudunmuwa, a dinga magance irin wayannan matsaloli da muke fama da su a cikin al'ummarmu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.